To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Miliyoyin ma'aikatan lafiya a faɗin duniya na jiran a yi musu rigakafin corona duk da cewa su ne na gaba-gaba a yaƙi da cutar. A Afirka kuma an soma yunƙurin ganin an sake zana wa tituna masu alaƙa da 'yan mulkin mallaka suna. Najeriya ta sa babban birnin tarayya Abuja da wasu jihohi shidda cikin shirin kota kwana yayin da nau'in Delta na corona ke daɗa yaɗuwa a ƙasar. Jihohin su ne Kano, Kaduna, Plateau, Lagos, Oyo da Rivers. Gwamnatin ta kuma yi kira ga gwamnoni da sarakunan gargajiya da su takaita bukukuwan sallah don a samu a daƙile cutar. Kusan mutane 170,000 ne aka tabbatar sun kamu da koronar tun farkon annobar, kuma fiye da 2,000 sun hallaka. To baya ga Najeriya, nau'o'in cutar na kuma bulla a sassa daban-daban na duniya. Sai dai duk da haka, a cewa ƙungiyar ma'aikatan jinya ta ƙasashe, an bar ma'aikatan lafiya a baya a batun rigakafi. Sabbin alƙalin masu nuna cewa har yanzu akwai miliyoyinsu da ba su samu cikakken rigakafi ba a faɗin duniya. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da bayani.
Tun lokacin da wannan annoba ta soma, ma'aikatan lafiya da na kula da tsofaffi suke sadaukar da rayukansu domin kare namu. Duniya bata shirya wa cutar corona ba matuƙa.
Mun ji likitocin da ke jin kansu kamar ragunan yanka.
Kayan kariya sun yi ƙaranci, wasu sun takaita ga yin amfani da ledojin shara a kan cutar. A halin yanzu, fiye da shekara guda yayin da aka fara amfani da allurar rigakafi a ko'ina cikin duniya, dubban miliyoyi na waɗanda ke aikin yaƙi da cutar ta corona har yanzu ba a yi musu koda allurar farko ba.
You've got nurses and healthcare workers going to work knowing that there is a way to help them, and nurses and health workers in other countries are getting that.
Akwai ma'aikatan jinya da na lafiya da ke zuwa aiki sanar da cewa akwai hanyar kare su, kuma ma'aikatan jinyar da na lafiya a wasu ƙasashe na samun wannan kariya.
People who are less vulnerable in other countries are getting that as well. But they are being left behind.
To amma su ana barinsu a baya. Sai ka ga duk da irin kyawawan kalaman goyon baya kamar dai ba a buƙatar su ko kuma an yi watsi da su.
Dispensable or disposable.
Ƙasashe da yawa ba sa bayar da bayani a hukumance na adadin ma'aikatan lafiya da na masu kula da tsofaffi da suka mutu. To amma Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiyasin adadin ya kai akalla 115,000, kusan 200 a kowace rana. Ko da yake ta ce ainihin alkalman zai yi ma ya fi haka ƙwarai. Ko da yake kuma kamata ya a bayar da fifiko akan ma'aikatan lafiya da na kula da tsofaffi fi wajen allurar corona da zaran an same su. Ɗaya cikin takwas ne kawai a duniya aka yi wa allurar rigakafin, mafi yawansu kuma a ƙasashe masu wadata.
Kamata ya yi dukkaninmu mu nuna halayyar kirki, ba kuma tafi ne kawai za mu yi akan aikin ma'aikatan lafiya ba.
I had my first shot and currently waiting for my second dose.
An yi min allurar farko, a yanzu kuma ina jiran ta biyu. Lamura sun rincaɓe a ɓangaren mu saboda muna da ƙarancin ma'aikata. Sannan yawan waɗanda suka kamu da cutar da muke karɓa a kullum na ƙaruwa matuƙa.
It's so overwhelming.
Ka ga wahalar sannan ka sake shiga cikinta da kuma tasirin tunanin lamarin? A wannan lokacin ina jin galibinmu ba za mu jure masa ta fuskar lafiyar ƙwaƙwalwa ba.
Ma'aikatan lafiya a ko'ina cikin duniya sun yi zanga-zanga game da yanayin aiki da albashi da kuma rashin kariya a duk cikin lokacin wannan annoba. A nan Faransa ana bayar da taimakon kuɗi ga iyalan ma'aikatan lafiyar da suka mutu sakamakon cutar corona yayin yaƙi da annobar domin karrama aikinsu ga ƙasar. Wasu ƙasashen kuma na da irin wannan tsari, to amma sun damu cewar gwamnatoci za su iya yin ɗari-ɗarin musayar bayanan kamuwa da cutar da kuma mutuwar ma'aikatan lafiya da na masu kula da tsofaffi saboda fargabar fuskantar shari'a. Akwai dai ƙarancin allurar rigakafi musamman ma a ƙasashen da ba su da wadata. Waɗannan ƙasashen ne kuma kan kasance da ma'aikatan lafiya da na kula da tsofaffi ƙalilan masu fa'ida. Babbar damuwar ita ce idan ba a kare su ba, to kuwa al'ummomin da suke yi wa aiki za su fara zama masu rauni.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya bayyana ta bidiyo daga kurkukun da yake zaune a shari'ar da ake masa kan cin hanci da rashawa. Bai yi doguwar magana ba yayin da lauyansa ya nemi a sake ɗage shari'ar. Karan farko kenan da aka ga Jacob Zuma tun bayan da aka ɗaure shi a makon jiya.
Bayan an same shi da laifin rena wayan kotu, matakin da ya janyo tashin hankali da kwasar ganima a ƙasar. Hukumomin Saudiya sun yi matuƙar rage yawan masu aikin hajjin bana a shekara ta biyu a jere saboda annobar corona. Mutane fiye da miliyan 2 ne suka saba yin aikin hajjin a duk shekara, to amma a bana mahajjata 60,000 ne kawai aka yarda su je, dukansu 'yan ƙasar Saudiya ne ko kuma baƙin da ke zaune a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya na kiran a kare ma'aikatan agaji da na lahiya bayan an kashe ma'aikatan agaji 12 a Tigray tun farkon rikicin a watan Nuwamba. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniyar, matsalolin tsaron da ƙungiyoyin agaji ke fuskanta a duniya sun riɓanya har sau 10 tun 2001. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da suka ɗauki nauyin shirya gasar Olympic ta Tokyo ya ce shugabanninsa ba za su halarci bikin buɗe wasannin ba saboda yaɗuwar cutar corona. A cewar kamfanin na Toyota, bai kyautu ba manyan jami'ansa su halarta, ganin cewa an haramta wa sauran jama'a zuwa wurin gasar. A faɗin Afirka akwai titunan da aka sa wa sunan Turawa mulkin mallaka. Yayin da a ƙasashen yamma yanzu haka ake zazzafan muhawara akan mutum-mutumin 'yan mulkin mallaka da masu cinikin bayi. A Afirka ma jama'a sun soma yin suka game da titunan. Ana kuma ƙara matsa ƙaimin a sake raɗa musu sunayen. Ga Buhari Muhammad Fage da fasarar rahoton Francis Otomwa daga birnin Nairobi.
Titin Dennis Pritt a Nairobi an ba shi sunan wani baturen Ingila ne, ba wani ɗan Kenya ba. Dennis Pritt lauya ne a lokacin mulkin mallakar Burtaniya.
I have no idea.
Ban san ko wane ne Dennis Pritt ba, na karanta ne kawai. Ban san ko waye wannan mutumin ba.
I know where the road is.
Na san inda titin yake, amma ban san ko wane ne Dennis Pritt ba.
Domin gano hanyarka a cikin wannan birni mai hada-hada, sunayen tituna na matuƙar taimakawa. To amma menene ma'anarsu, kuma ta yaya suka samo sunayen nasu? Sannan wanne irin sauƙi ke da akwai wajen sauya musu sunayen? Kwanan nan masu zanga-zanga sun ƙona wata alamar titi a ɗaya daga cikin unguwannin kusa da kasuwa na Nairobi. An sa masa sunan wani tsohon ɗan ƙungiyar ƙwadago, Francis Atwoli. An sauya alamar, abin da ya ƙara harzuka mutanen yankin waɗanda suka bayyana cewa ya kamata a tuntuɓe su.
There is a policy.
Akwai tsarin yadda ake baiwa tituna sunaye a wannan ƙasa, wadda gwamnatocin ƙananan hukumomi da gwamnatin ƙasa suka rubuta. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa shine cewa bai kamata a baiwa tituna sunayen da ke raye ba. A iya sani na, har yanzu Francis Atwoli na raye, don haka wannan ya saba wancan tsari. Lokacin da 'yan Kenya suka yi korafi game da haka, gwamnatin ƙaramar hukumar da shi kanshi Atwoli sun kafe game da sai an sanya sunan.
Kafin Kenya ta sami 'yancin kai, da yawan titunan da ke cibiyar kasuwanci na Nairobi an ba su sunayen shugabannin mulkin mallakar Birtaniya ne. Da 'yan Afirka suka soma ƙin mulkin mallaka, an sake waɗannan tituna sunaye da fitattun 'yan siyasa. To amma ba a kodayaushe ake marhabin da hakan ba.
Before the name is installed, it should be put on public notice.
Kafin saka suna, kamata ya shaida jama'a ta yadda za a tallata a cikin jaridu. A kuma baiwa mutane wa'adin kwana 14 zuwa 21, ta yadda idan akwai wani korafi, to za su iya komawa ƙaramar hukuma. Idan babu wata matsala, sai gwamnati ta ci gaba da saka sunan.
A galibin ƙasashe, baiwa tituna sunaye ya kasance wani muhimmin abu na kawar da al'amuran mulkin mallaka. Misali, a Afirka ta Kudu, shawarwarin sake baiwa tituna sunaye na da yawa. Don haka a nan Nairobi, me 'yan Kenya za su kira titunansu idan za su iya zaɓa?
If I were to rename this road which I'm in,
Idan zan sake wa wannan hanyar suna wadda nake kai a yanzu, zan kira ta Sauti Sol, waɗanda gungun mawaƙan Kenya ne da suka wakilci Afirka.
Francis Ontomwa, BBC News, Nairobi.
To madalla, a fagen wasanni kuma an nuna wa Lewis Hamilton wariyar launin fata a kafofin sada zumunta bayan nasarar da ya je a tseren motocin Grand Prix na Birtaniya. Mercedes da Formula 1 da kuma hukumar FIA sun yi Allah wadai da cin zarafin. An hukunta Hamilton ɗin bayan ya ci karo da abokin hamayyarsa Max Verstappen, wanda daga bisani ya yi haɗari. To amma tuni an sallame shi daga asibiti. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.